San cewar duk tarin matsaltsalinki, duk tarin kamar ganin da kike kamar duk duniya ba wanda ya kai ki damuwa ba, wanda yake cikin kamar kalar matsalar da ke ciki, albarka ko kuma rahamar da ke cikin rayuwarki tafi matsalar ki yawa. So we ran this some, ba zan ce test ba dai, with a friend. Mun like mun ga abun sujudu shukur, ko kuma in ce salatu shukur, a TikTok haka, sai muka share ma juna, me and one of my friends. So we were like, to mu yi sallan kamar godiya kenan ga Allah. Akwai hanyoyi na Allah karban addu'a, shine ka fara yi ma Allah godiya, saboda duk yanda ba kamar baka tunani ko baka taba tunanin cewa akwai rahama a rayuwarka ba, sai kin zo kin fara listing din su, zaki sha mamaki. So to fast forward the process dai, ni da kawata muka tashi muka yi kamar sallan dare to thank Allah for the blessings in our lives. Ya subhanallah, ranan tun da asuban ta kira ni ta ce, "Ummi." Na ce, Ta ce, "Kunya nake ji." Na ce, "Ba ke kadai ba, kunya Allah ta kama ni," because karantowa nake, karantowa nake: ya Allah ka mun kaza, Allah ka bani iyaye na gari, Allah ka bani lafiya, Allah ka bani imani, Allah ina gani ina cikin matsala kaza, amma ya Allah, a cikin matsalan ma ga hannunka nan dumu-dumu, baka bar ni haka ba. In ka so, ya Rabbi, matsalar nan could have been worse. Da yanda kike ganin kamar kina cikin matsala ko kuma kina cikin wani tashin hankali ko kuma duniya ta dinke maki, ki lura sosai, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra. Alƙawarin Allah ne wallahi. So da muka zauna muna ta kunyan Allah ya kama mu, kunya kunya, we felt so ungrateful. Sai kuma like muka zo muka ce, to today we will kamar tell Allah our problems. I could only think of three problems, weighing them with my blessings, sai muka kasa. Ta kira ta ce, "Ummi, kunyan Allah." Na ce mata, "Kunyan Allah," because da na zo a sujadan zan ce, ya Allah kaza, sai in ce, Allah, ba wai ban da godiya ba ne, because me na lissafo albarkatun da ke cikin rayuwata, na ga zan iya kwana. Sai dai na gaji, na dago daga sujjadan, na ga zan iya kwana ban gama karantu. Za ki yin 24 hours kina listing blessings ɗin rayuwarki, amma da kin zo problems ɗin rayuwarki, duk girman su, duk yawan su, wallahi baki awa ɗaya kin gama karanta su. Kuma yanzu yau ki je ki, today that you are seeing this video, today that you are seeing this video, ka je kai salatu shukur. Kawai kai sallah ne da niyya kawai zaka gode ma Allah. Kun san Allah ya ce, "Wa in shakartum la azidannakum," idan kuka gode mana sai mu kara muku. So idan kika zauna, to daga yanzu ni mindset ina ya canja. Ko wani abu ya faru da ni ko kuma wata damuwa ta bullo min, kawai sai in ga to cikin damuwa zan tsaya in yi analyzing, it could be worse. That is number one. Number two, akwai abubuwa da Allah ya min da yawa wanda kafin a baka matsala ɗaya sai an baka blessing 100 ko fin haka. Kana ji, kana gani, kana tafiya, kana da hankali, kana da imani, kana da iyaye na gari, kana da lafiyanka. Idan matsalan ki, tunanin ki wai ke gidan auren ki kike da problem, ki duba ki gani a cikin gidan auren naki ba problems din could have been worse. Idan tuna ke matsalan ki kamar mijinki, kamar irin mazajen da kamar suke da faɗa ne, suna da mi, suna da mi. Wata mijin nata yana da faɗan kuma bai bata abinci, bai bata sutura, bai mata kaza, bai mata kaza, amma ke matsalan ki faɗan ne kawai. Idan ke matsalan ki miji, duk inda kike tunanin matsalan ki ko a ina ne, it could be worse. Akwai kuma bangaren da a cikin same wannan matsalan da Allah in ya ga dama zai taɓo miki bangaren, amma bai taɓo miki ba, saboda inda bangaren aka taɓo miki ba za ki iya ɗauka ba. Kin gane? Komi la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah baya jarabtan bawa da abin da ba zai iya dauka ba. So duk abin da kika ga Allah ya jarabce ki, wallahi ya san zaki iya dauka ne, and take the pain as an honor, saboda Allah wa'inda ma yake kauna yake jarabtawa. Wata jarabawa Allah yana yi ne dan ya janyo ka kusa da shi. Kun fahimta? So idan kika yi haƙuri kika koma ma Allah in time of distress, in time of pain din nan da kike ciki, zaki sha mamaki, zaki ƙara imani, zaki ƙara tawakkali, zaki ƙara yaƙini ma girma da taimako na Ubangiji. So duk abin da kike ciki, just count your blessings first. Sannan ki zauna ki lura a cikin abin nan ma fa it could be worse, it could have been worse idan Allah ya so. No matter how little, duk bala'in da kake ciki akwai sauki. Duka 100% dai a ce ke matsala ta zo maki 100%, 100 kan 100, babu abin da aka rage maki na matsala. Kamar stages, let's say matsala ta zo miki, akwai stage 100, kamar from 1 to 100 stages inda za ta iya going worse, ko kuma in ce parts or aspects da za ta iya going worse. To tabbas tabbas, ko da an ban miki 80% of wannan issues din sun yi happening, sun yi going live, tabbas 20% din Allah ya dauke, ba zai barki da su duka ba.
So ki gode ma Allah, ki gode ma Allah, ka gode ma Allah, ka gode ma Allah. No matter what you are going through, you have blessings da suke weighing higher and heavier than your problems. Kuma yau ki je ki gwada, ki karanto blessings in your life duka. Ba ina faɗi muku, na ƙara faɗi muku cewa blessings ba wai kuɗi kaɗai ba ne arziki a duniya. Akwai abubuwa da yawa da suke arziki. Ko 'ya'yanki arziki ne. Wata tana can da dukiyarta da uwar kuɗinta, ta karaɗa duniya ba a bata ba. Ta yi sallan, ta yi ba abin da bata yi ba, to bai ga damar bata ba, ke ya baki. That's a blessing. Akwai abubuwa like ba za ma ki zauna, ki je cikin sujada, ki fara karanta ma Allah blessings ɗinki. Wallahi tallahi kunya, kunya sai ta rufe miki ido. Kunya ba, wallahi sai ta rufe miki ido. So we should kamar take the habit of saying alhamdulillah, alhamdulillah. At any situation muka samu kanmu, it should always be alhamdulillah, because it could have been worse. Abinda muke tunanin yana mana matsala zai iya zama worse than that idan Allah ya ga dama. Allah ya samu dace. Amma dai kam alhamdulillah ala kulli halin kar ya taba barin bakin mu, dan wallahi inda Allah zai bar mu da matsalolin mu 100 kan 100, wallahi tallahi mutuwa zami, dole sai mun mutu. Allah ya samu dace. Allah kuma ya ƙara mana godiya ga rahamarsa a gare mu. Allah kuma ya ƙara buɗe zukatanmu mu kalli rahamomin da ya mana, ba wai sai mu wanda muke so a mana ba, wanda ya mana gashin kanshi, wallahi su ne abin godiya. To Allah mun gode maka, alhamdulillah ala kulli hali.